Ƙur'ani zance ne na Allah, zancen Allah kuma siffa ne na Allah, siffa na Allah kuma wani adam.
نتوفينك أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء داره العظيم. الحمد لله ‘yan uwa, cikin taimakon Allah da luɗufinsa gashi jiya mun kai azumi na biyu, yau muna cikin na uku.
Na'am.
To Allah ya ba mu albarkan da yake cikin azumi, ya kuma ba mu alherin da yake cikin albarkan azumi daga wani sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Biyun na alheri kuma kamar yadda ya nuna mana safiyar yau lafiya, ya nuna mana yammacin yau ma lafiya.
Na'am.
Kuma ya karɓi ayyukan da muka yi da wanda za mu yi a cikin wannan yini, kuma ya nuna mana gobe. Alhamdulillah, muna cikin suratul Yunus. A jiya Ubangiji mun kwana inda ya ba da tahaddi ga mutane Ƙuraishawa, Larabawa, mutanen Makka, waɗanda suke ganin su suna da fasaha kuma suna jin Larabci kuma suna iya lugha, suna da adabi. Ya ce to idan kuna cewa Ƙur'anin nan ba Allah ne ya aiko shi ba, to ku kawo irinsa ko da sura ɗaya.
Na'am. Allah akbar.
Aka ce mafi gajarcin sura ita ce kamar inna a'tainakal kautsar, ko da kamanta ku kawo. Ya zo ya gagare su, ya ce to a'a, ku kawo ko da aya ɗaya ne ko biyu. Kuma wannan ma in ji Ubangiji, na muku izini ku nemi taimakon duk wanda za ku iya neman taimako, ɗan adam ne shi ko aljani ko kuma kowanne irin abu ne za ku iya nema ku nemi taimakonsa akan ya taimaka muku akan ku zo da irin wannan Ƙur'ani, tunda kun ce shi ba daga wajen Allah ba ne. Wannan fa duk Ubangiji yana nuna mana ne girman Ƙur'ani da cewa maganansa ce, zancensa ne, zancen Ubangiji kuma siffarsa ce.
Allah.
Siffa kuma ba ta rabuwa da mausuf. Shi yasa ya zama wajibi ga duk musulmi ya girmama Ƙur'ani. Ubangiji yana cewa law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Yace Qur'anin nan fa da mun saukar da shi ne akan dutse. Dutse muka saukawa, to da za ka ga shi ya sunkuya ya kwanta saboda tsoron Allah.
Amma ɗan adam saboda taurin zuciyansa, ƙeƙesan zuciyansa, da tsananin munafurcinsa da kafircinsa, sai kake masa na kai bai san wannan magana. Shi ya sa yake gargaɗi. Sai ka samu mahaddata 1000. Ba ƙaramin alheri ba ne, kuma ba ƙaramin hujja ba ne. Don dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alƙur'anu hujjatul laka aw alaik." Ƙur'ani fa hujja ne gare ka. Dan in kai abu a ranar lahira, Ubangiji ya tambaye ka, "Me yasa kai abu kaza?" Zaka ce, "Ubangiji, ai kai ka umurce ni da in yi wannan abun a cikin Ƙur'ani. Kai ka ce in yi kaza, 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 kaza." To kaga ya zama hujja a gare ka. Idan kuma kai abu, Allah ya ce kar ka yi, to Qur'ani ya kan ka. Allah zai ce maka, "Shin ban aiko maka annabi ba, kuma ban saukar masa Qur'ani ba, kuma bai karanta kai kazan nan ba?" To kaga ya zama kafin a zo a tara Qur'ani waje ɗaya, aka rubuta shi, aka kuma dawwana shi. Allah ya zo ya hore mana shi. Ƙur'ani da a jikin fata aka rubuta shi daban-daban. Aka zo aka tara shi kuma ba ɗigo, ba wasali. Aka zo aka yi masa ɗigo, aka yi masa wasali, aka tara shi, aka zo gashi nan kowanne masallaci yana nan. In ma ba Allah ya ce ya hore, ya sa mana shi a rediyo, ya sa mana shi a cikin wayoyinmu. Don baka da wani hujja za mu mutumin zamanin nan ka ce baka ji abin da Allah ya ce ba. To shi yasa Ubangiji yake ce wannan Qur'ani sifa ne, magana na Allah. Dole ne kowane kar ka yi wasa da shi. A jiya na kawo mana misali, za a ajiye abu, a ajiye magazine, ma'ana jarida, sai a ajiye wa abinci kyanwa, sai ta zo ta taka jaridan nan ta je ta ɗauka. Amma in ajiye mata Ƙur'ani, ajiye abinci a gaban, sai dai ta kewaye Ƙur'ani, ba za ta taka Ƙur'ani ba saboda yawan Ƙur'ani. Dabba ke nan ya zama Ƙur'ani, ɗan adam bai kamata mu. To Ubangiji ya ce duk wannan ɗin nan ba za mu iya ba, ba za a iya kawo shi ba. Kuma su kira waɗanda za su iya kira, ba za su iya kira ba. Ubangiji a nan yake gaya mana wa minhum, akwai daga cikin su mutanen Makka, Qurayshawa, man yu'minu bihi, wanda zai imani da Qur'ani ko kuma da Allah. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai kuma daga cikin su wanda ba zai imani da shi ba. Wa rabbuka, Ubangijinka, a'lamu, shine masani, bil mufsidin, da masu ɓarna a cikin ƙasa. Allah ya fi kowa sanin masu ɓarna. Duk wanda yake maɓarnata ne, Allah ya fi kowa sanin su, ya san su, yana sanar da su. Ubangiji ya yi magana da Qurayshawa, amma yana nufin dukka. Akwai daga cikin al'umma, a haka ne, za su samu wanda za su yi imani da Qur'ani, kuma za su gaskata shi, kuma za su yi aiki da shi. Kuma abin da yake da kyau shine, mu musulmai yawanci sai mu jira wai sai wani shugaban ƙasa ko kuma sarki ko kuma gwamna ko wani ya ce mu bi Ƙur'ani sannan za mu. Ba haka ba ne. Ba sai wani ya ce maka ka bi Ƙur'ani za ka bi ba. Kana jiran sai wani ya ce maka ka bi Ƙur'ani sannan ka bi Ƙur'ani. In bai ce ka bi ba, wato ba za ka bi ba kenan. To, shi bin Ƙur'anin nan, ka ga misali, Ƙur'ani ya ce kar ka yi ƙarya. Kana jira sai shugaban ƙasa ya ce maka kar ka yi ƙarya sannan za ka yi? Sai shugaban ƙasa ya ce maka ka yi gaskiya, za ka yi gaskiya? Sai shugaban ƙasa ya ce maka ka yi sadaka, za ka yi sadaka?
Sai shugaban ƙasa ya taimaki ɗan uwan, za ka taimaki ɗan uwan. Sai shugaban ƙasa ya ce maka ka yi sallah, za ka yi sallah, ko ka yi azumi, za ka yi azumi, ko ya sata kar ka yi. Ai Allah ya ce kar ka yi sata a Qur'ani, kuma kana karanta, kuma ana fassara wa a Qur'ani kana yi sata. Dan me kake cin amana? Za a baka ajiya, za a baka amana, me za ka ci? In kai musulmi ne, Qur'ani da kai yake zance mubasharatan, ba wai yana magana ne da sai an kai ka gaban alƙali ba ko gaban sarki ba. Qur'ani ya ce maka kar ka yi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ayan shan giya ta sauko, suna wasu daga cikinsu suna kan shan giya, sai aka zo aka karanta musu wannan aya na haramta shan giya. A take suka yarda suka kuma da sauran giyan, suka daina shan giya. Wannan shine bin Allah, shine kuma bin Qur'ani da kuma bin manzo Allah. Da zaran ka ji abin da Allah ya ce ka yi, ka daina wannan laifi, ka shi daina shi, kar ka yi shi. To a wannan zamanin muna jiran sai wani ya ce mana an shari'a, an fara shari'a, ana yin shari'a kaza. A gidan ka kai kanka a matsayinka na musulmi, ka yi amfani da Ƙur'ani, ka tabbatar da shari'a musulunci a cikin gidanka, ka da adalci a cikin gidanka da iyalanka, kuma kana gaskiya, kana riƙe amana, baka cin haram kasuwancinka, baka yin gashi, baka yin tadlisi, baka yin abubuwa kasuwancinka. Ai ba ka jira wani ya zo ya duba ba. Tuna kisan da ake bayarwa ta Sayyidina Umar a zamaninsa, lokacin da yake halifa, yana fita yana kewayawa, yana kewayawa da daddare ya ga halin gari. Ita ake so ka ɗabbaka shari'a aka sai Allah ya ce maka yi hana kanka duk Qur'ani ya mana yana cewa wa mimma la bihi Yadda ya faɗa, wanda ya Mutane a cikin ƙabilu mutum huɗu, sai kuma ku samu ƙabila gaba ɗaya ku ƙona su. Laifi ne babba a wajen Allah. Hukunci wannan shi a ci akwai ƙabila kaza a cikin su ne masu laifin suke, aka samu ƙabilu garin mutanen ƙabilu aka ƙona, ko aka samu su aka ƙona, ko aka samu gidajen su aka rusa, ko aka samu wannan ba adalci. To Ubangiji a nan yana gaya mana ne cewa Allah baya kama laifin wani. Wa minhum, akwai daga cikin su sauraro zuwa gare ka yayin da kake karanta Qur'ani. Idza qara'ta Qur'an yastami'una ilayka, da za su zo su zauna suna sauraron Qur'ani yayin da kake karanta. Jahil, Abu Sufyan da Shayba da kuma babu Qurayshawa da sai su zauna dinga tambayar su, me kuka ji manzo me kuka fahimta? Ba su ba ma komai Wa'ansu suna yin haka don izgili, da sai ba su ji abin da Allah ya ko shi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Ubangiji ya ce, a da shi ya zo kai sun ma kake ji Allah ya sanya su ba sa ji, kai za ka je da su. Ai wanda Allah ya shi kuma za ka iya ji. Allah ya saka su kumanci ne ba duk wanda aka karanta masa Qur'ani ka shi kuma daidai ne. Me laifin sa? Saboda ji aka faɗa. Kai kuma kai da kurma kai ne amfani ba. Ubangiji ya walau kanu la ya tunani a cikin ayoyin Ubangiji. Wa minhum, akwai daga cikin su kafa man yanzuru ilayka, wanda yana kallo zuwa gare ka, yana ganin ka awa yana kallon ne Muttalib, ma'ana Muhammad dan Abdullahi, amma baya ganin manzon Allah. Akwai bambanci manzon Allah a yanzu yana cewa kar a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad, ko kar a ce shugaba albarkarsa. Suke ganin ba Annabi Muhammad duk wanda ya ce Annabi Muhammad yake da kai, duk yake da kuma duk yake da Utuba da Wali dan su ba sa ganin cewa ai Muhammad ne kai ba kwanan muna ka ka ba yaushe haka har wannan ba. Nemi annabi da Jahil wanda malamin Abu Jahil kuma wanda ya Abu Jahil saboda haka ya lela ya ya ga mu cikin ni'ima, cikin asiri, muna cikin ba abin da Allah ya ba musu, amma komai Allah ya ba Da mata. Allah kuma kuke Ya ishe mu. Bala'i ya shigo na gidansa sai albarka ya ɗauke Najeriya. Sai ka sa miliyan 1 a goma shekara. Saboda abubuwa su dawo, to mu koma iyayen mu ke yi. Kan yadda da kuma shi ne dawo. Daga nan sai ka shi ne mai na da kowa.
Kai ƙoƙari fitar da kanka gani a daga aljanna, shi ne magana. To Ubangiji ya ce, wa minhum, akwai daga cikin su man yanzuru ilayka, wanda yana kallo zuwa gare ka kamar bayani. Afa anta tahdi al-umya, shin kai za ka shiryar da makaho da baya gani, ka nuna masa, ka sama masa gani, walau kanu la yubsirun, ba sa gani? Allah ya kamanta su da kurame, ya kamanta su da makafi, saboda ƙin zuciyarsu ta kauce, zuciyarsu ta kuma ce ba ta karɓar gaskiya. Inna Allah la yuzlimu shay'an, Ubangiji baya zalunta mutane walakin nas, amma dai mutane, anfusahum, su suke yuzlimun, kansu. Wa mana to kada an Ubangiji ya ce baka yi laifi kama ka da laifi, ko kuma ka yi aiki na alheri ana ka lada. Allah ba ya yi haka. In ka yi aiki na alheri, ko zaman Qur'ani ya mana, wa man ya'mal mithqala dharratin, wa man ya'mal mithqala dharratin, Allah baya zalunci.
Na'am.
Ba ne ya baka ma aiki ce, amma aiki in ka yi alheri ko za ka ga cikin littafin. Saboda haka Ubangiji ya hana zalunci. Haka ne ya ce zalunci ne ranar tashin kiyama. Zai tashi cikin duhu a tashin kiyama, ka zama azzalimi, ko dan Allah ya ba ka dukiya, ko dan Allah ya ba ka shugabanci, ko ya ba ka azzalimi, kana zaluntar mutane, ko ka kama mutane ka ɗaure su ba da haƙƙin su ba, ko kuma ka ƙwace dukiyoyin su ba da haƙƙin su ba. Allah ba zai bar duk wani abu da ka yi misalin ranar tashin kiyama. To wannan, inna Allah harrama ala nafsihi zulma wa ja'alahu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya haramta zalunci a kansa, faja'alahu bainakum, kana ya sanya shi zalunci na haram ne bainakum a kar ku yi zalunci. Ka zalunci ɗan uwanka ta hanyar gado, ka hana shi gadonsa, ko gonansa, ka shiga gonansa. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɗaya ka ɗauka fili haka ba, ta ɗaya shi ne wannan take a gona ne ko a gida ne, shiga filin wani, to wannan taƙin za a yanka shi har ƙasa ta bakwai a wajen jahannama. In ba shi ya ba ko yake ya yi maka gonansa ka shiga, ko kuma ba izinin sa. Wanda ka zalunta a duniya za ka zalunta in ka kashe mutum matarsa, ko ya baka dukiya ka yi, in ka yi bai baka ba, Allah ya gani ya tambaye ka. Mulki ya baka saboda yana da mulki, so kana za ka iya abin da kake so, abin da kake so, za ka kama shi, a ɗaure shi, a kashe shi. To wallahi ma mai ƙarshen sa ne shi ya halaka, ya tafi bar duniyan nan, kashi duniyar nan shi baya nan, kuma zai kuma abin da zai so. Haka Ubangiji ana adali ne yake, shi baya zalunta mutane. Ya ce ranar da za mu tara su ka annahum yalbisu, kai ka ce su ba su zauna ba a duniya ko kuma a cikin kaburburansu, illa sa'atan, sai wa hali da dare. Wai ba mu ce yini ɗaya dan da safe ne aka ne, yanzu ga shi rana za ta fito a zafi kuma shekara 10,000 a cikin ƙasa, wani yana wani ya shekara 50, wani ya shekara 100, wani ya shekara 30 a cikin ƙasa kafin amma sai a gani kamar bai wuce ba. Wani kuma in ka ɗauki misalin cewa wani ya shekara a duniya, amma in aka ji aka haife shi a duniya, kuma aka haife shi ya sai kamar yanzu na aka haife shi a cikin kabarin, saboda tsananin wahala da zafi da yake cikin ranar tashin alkiyama. To shi ne mutane suke cewa, me yasa ba ka shi cikin kabarin sun ci gaba da kuma Allah zai hukunci a tsakanin dabbobi ba, sai yadda ta so ta ɗan ko da ya karya wani ɗan uwansa ƙaho, ko wani dabba da ya yanke wani ɗan uwansa ya Allah zai hukunci shi ba ya ce sai su dabbobi ƙasa ake da su, ba a sa su a wuta, saɓanin ɗan adam da aljan. Ba mutuwa, ba mutuwa, ba ma su ga ta zo ta laifin su ta zo ta ba za su ƙarshen shari'a ko wani abu ba. Shi ƙasa wani yake idan ta na Alhaji ne.
Da azaba da fitina da tsarmatai wanda zai da mutane ba za su gane mutane ba. قد حسر الذين كذبوا الذين كذبوا وعندهم ina tatsuniya ce. Ya ce mana za a tashi, ya ce mana zai zo, ga shi shekara da mutuwar mutuwan abin nan ba shekara ba, sai su yi sai ba wata ya kawai jaɗin kawai na sa ha siyan ya kira ko amma ya zama da ka yi halal kuma ka fi shi aiki Allah ya kuma sannan ka sa ka taimaka maka wajen ibada, wajen sallah da zikiri, amma rigar da za ka sa sannan ka je kula masa, za ka ji masallaci kana so ka sa riga mai kyau. Ka yi yawa ba a son haka. So masallaci wanka neman kar ka ba wannan sufanci ne. Manzo Allah shi sufi ne su na farko, manzo Allah ƙarshe ke in tafiya. Na ga shi fararen kaya tas ke sama da kuka gani. Ka tashi ba ka zauna kusa da shi Ibrahim saboda kyau da kuma ƙarfi jikinsa, balle mu da a nan fari, amma kai ka zuwi ne sai ka zo da wata ci ai na ka samu suwancin na da kyauta. Kuma abin da ya gada da bakin sa, wanda kaga yana wa'annan, to yadda za a haɗu da Allah, za a haɗu da Allah, to za a kuma mai da amma so su.
Allah, muna roƙonka, muna da annabi maganan ka, siffarka, Allah, ɗan uwan nan da yake ka fitar da shi daga kurkukunsa kamar yadda ka fitar da Yusuf daga kurkukunsa. Wanda suke tsare shi daga lokacin da suka tsare shi har zuwa yau, Allah ka yi musu abin da suka yi masa alheri, Allah ka yi musu alheri. In sun yi masu sharri, Allah ka yi musu sharri. Allah, kamar yadda suka kama shi iyalinsa, suka hana shi ganin iyalinsa, suka hana masoyansa su gan shi, Allah ka hana masoyansa su gan su, ka hana iyalinsu su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka alfarman manzo Allah, ka karrama mu da wannan ba da muka yi, ka ijaba kai izini a abu ka in sun da wannan, Allah ka wulaƙanta su. In sun mutunta, Allah ka mutunta su. Allah ka gaggauta fitar da shi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العزيز.